Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tara fuskokinmu a wannan maraice na ranar Laraba a darasinmu na suwar min hayatin sahaba. Sai ya karkata, sai ya ɗaga hannu. Ni kuwa sai na ce shi kenan, tauta ƙare, yanzu zai man addu'a bala'i zai sauko kuma na gama yawo. Amma abin ban mamaki, da na saurara tsaf sai na ji abin da ma'aiki ke cewa: Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Wannan addu'a sunna ta zo da ita a matsayin in ka ci ka faɗe ta, in ka sha ka faɗe ta: ya Allah, ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Tana daga cikin addu'o'in cin abinci, musamman in wani ya gayyace ka, ka ci ka sha, to ba goge baki za ka yi ba ka ce kai abinci ya yi daɗi, a'a, sai ka masa addu'a. To a wannan lokaci sai na ce, to ai kuwa addu'an Allah ciyar da wanda ya ciyar da ni, shayar da wanda ya shayar da ni, ba zan bari wani ya rabauta da ita ba kamata. Saboda haka sai na ɗauki wuƙa, na lallaɓa na fita. Don me? Don in samu cikin awakin nan in yanka masa ɗaya. Alabashi mai faruwa ta faru. Haka kuwa na tafi ina laliben dabbobin nan, ilai sai hannuna ya faɗa ga hantsarsu, sai na ji ta cika da nono. Abin mamaki, ba a daɗe da tatsa ba, wanda a al'ada in ka tatsi dabba tana buƙatar wani lokaci kafin nonon ya ƙara taruwa. Amma wannan yanzu aka gama kuma sai na ji kowacce hantsarta ta cika tantsam. Sai na ga yanzu ai ba yanka ba ne, tun da dama batun abin da za a sha ne na madara, to ai ta samu. Saboda haka sai na je na ɗauko ƙwarya, na shiga tatsa, na shiga tatsa, sai da ya kai ga dukkan ƙwaryar ta cika tab har kumfa ta taso sama. Sai na zo na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na miƙa masa, sai ya sha. Da ya sha sai ya ƙara bani, ni kuwa na sha. Sannan na sake miƙa masa, ya sake sha. Sannan ya sake bani, na sake sha. Sai na fashe da dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani, ɗaya ne daga cikin ayyukanka mutumina, ba ni labari me ya faru kake dariya. Sai na ba shi labari da abin da na aikata na shanye masa madara. Sai ya ce mani, ma kanat illa rahmatan min Allah ta'ala, duk abin da ka gani ba komai ba ne illa rahma daga Allah ta'ala. Law kunta aiqafta sahibaika, da ka tayar da abokanka su ma sun rabauta da wannan rahma. Fa asaba min al-labani alladhi sharibna minhu, su ma su samu nasu rabon daga abin da muka sha. To amma hakan bai faru ba. Fa qultu, ni kuwa sai na ce, in ji Miqdad, wallazi ba'athaka bil haqqi ma ubali idza sharibta minhu anta wa sharibtu ana min fadlatika Allah ya sharaba ahadun. Yace na rantse da wanda Allah ya aiko, wanda ya aiko ka da gaskiya, ban damu ba in dai ni na sha kai ka sha, ko da kowa bai sha ba. Wannan kuma soyayya ta sahabbai sukan faɗi haka ba don ba sa son ‘yan uwansu ba. Don kun ga balaraben ƙauyen da ya fi tsari a masallaci aka tsawata masa, ma'aiki cikin hikima ya ce ku daina tsawata masa da tsangwama, ku bar shi ya gama. Ya kira ruwa aka zuba.
Sannan ya matso da shi kusa cikin sauƙi da magana mai taushi da zance mai daɗi, ya ce masa, hala kai baƙo ne, ai masallaci bai dace ba da najasa, wuri ne na girmamawa da tsaftacewa da ambatan Allah, saboda haka bai kamata ba abin da ya faru. Shi ne ya ce a lokacin sai ya yi addu'a ya ce, Allah, ni da ma'aiki kaɗai za ka yi ma rahama, saura duka ƙyale su. Shi ne yake cewa abun yana da yalwar da ko kowa ya samu abun ba zai ƙare ba. To nan ne muka tsaya a darasinmu na baya ko? A ƙarshen shafi na 415 ne za mu tashi, muna fata mu datse a yau insha Allah. Istaqarra al-Miqdad bin Amr fil Madina wa lam yakun qad tazawwaja ba'du. Amr bin Miqdad ya samu zama a Madina amma bai yi aure ba har a wannan lokaci. Kun ga duk zaman shi Makka ba mata, haka kuma ya zo Madina ba mata. Fa bainama huwa jalisun ma'a Abdurrahman bin Auf, wata rana yana zaune tare da babban sahabi Abdurrahman bin Auf, wanda ɗaya ne daga cikin almubasharuna bil janna radiyallahu ta'ala anhuma. Qala lahu Abdurrahman, a sannan ne Abdurrahman yake ce ma Miqdad, malaka la tatazawwaja ya Miqdad, me yasa har yanzu baka yi aure ba? Kun san wannan kusan wani abu ne wanda aka saba a hira, in ka ga mutum yana ta zama haka nan kaɗan zungure shi ka ji ko lafiya, ko sai mun ma ruƙiyya ya haka shiru, ko ka aure aljana ne a ɓoye ba a sani ba. Da haka ya ce, me yasa har yanzu ba ka yi aure ba ya Miqdad? Wannan kuma galibi hira ce ta kan faru tsakanin matasa ya kajunansu. Faƙalar Miqdadu, zawwijni ibnatak. Miqdadu ya ce, ai ba na ƙiya ba ne, wa zai auren mani? Kowa kana ga irin yadda yake mai da al'amuransa. Tun fa wancan lokaci Balarabe bai sanya ba wanda ba irin family nasu ba aure. Sai ya ce, in kana son in yi aure, aura min ɗiyarka. To cewa aura min ɗiyarka, faƙala Abdurrahman, ibnati, ma ɗiyata? Tab, la uzawwijika ibnati, ba zai yiwu ba, ina in auren ma da ɗiyata? Wa asma'ahu kalimatan lam turdihi, ya gaya mashi magana da ta ɗan sosa masa rai, da bata masa daɗi ba. Faqama al-Miqdadu wa huwa yaqulu, amma zalat fina baqiyatun min jahiliyya? Shine Miqdadu ya tashi yana cewa, ikon Allah, ashe har yanzu akwai muyagun ɗabi'un jahiliyya suna kan mu. Mas'ala aurarwa akan dibi wasu abubuwa, amma ba a diban cewa kai ba irin tushenmu ba ne. An yadda kamar yadda hadisi ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo yana son ɗiyarku, matuƙar kun yadda da halayensa, kun yadda da addininsa, kun ga biyun nan kaɗai su ne ma'aiki ya ce a fara leƙawa. In tana son shi ku aura masa. In ba ku aikata ba, alaihi salam ya ce komi na fitina na iya biyowa baya. So kun ga yanzu za a fara da tunanin cewar me ya mallaka, wani mataki yake a albashi, wani level yake, wani ofisi yake aiki, NNPC ko CBN. Da an ce malamin makaranta ne sai a fara sallallami, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ba zan aura ma ba. Miqdadu ya tashi yana wannan kalamai. Amma sawwal islamu baina abna'ihi, ashe musulunci ba ya riga ya daidaita ga duk musulmi ɗaya ba ne ba da ɗan uwansa? Waja'ala akramahum inda Allahi atqahum, ba Allah ya san mafi karamci wurin Allah shine mafi takawa ba? ثم مضى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر له ما كان من عبد الرحمن بن عوف. Daga nan ne ya wuce zuwa ga ma'aiki ya kai ƙara na abin da ya faru tsakanin shi da Abdurrahman bin Auf. Faƙala lahu nabiyyu alaihi salatu wassalam, a sannan ne ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce masa, afala yurdika an tusahira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Miqdad?
Shin faranta ranka ba zai fari ba? Baka ji ka gamsu ba idan aka ce za ka zama sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye Abdurrahman bin Auf? Ana maganar ma'aiki alaihi salam. Falam yusaddiq al-Miqdad udhnayhi. Miqdad ya ce, kai, kunnuwa na ƙarya suke daga abin da na ji, kai da wuya kuwa, anya kuwa wai haka kace? Wa qala bala ya Rasulullah, ya ce ƙwarai kuwa ma'aiki, wa zai ki surukuta da kai? Walakin malli bi zalika sharaf. Sai ya ce sai dai ya zan in samu wannan babban matsayi, a ce in zama Ahlul Bait? Faƙala ana laka bihi. Ma'aiki alaihi salam ya ce ni ne zan maka hanyar tabbatar haka. Wa zawwajahu ibnata ammihi Duba'ata bintu Zubair bin Abdul Muttalib. Saboda haka ya aura masa diyar baffansa, ita ce Duba'a diyar Zubair ɗan Abdul Muttalib. Kun ga ɗiyan Abdulmuttalib dukkansu suna daidai da mahaifin ma'aiki alaihi salam. Don haka kusan kamar suna tare ne kafaɗa da kafaɗa, family guda. Aura masa Duba'a sai ya zamanto ya shiga cikin darajan zama siriki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fagada sihiran li rasulillah, sai ya zamanto siriki. Sihiran bisad shine siriki ga ma'aiki alaihi salam. Wa hasbuhu bidhalika majadatan wa fakhra. Wannan kam ya ishe shi girma, ya ishe shi abin alfahari a ce ya zama siriki ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Thumma kanat Badarun. A haka dai al'amuran rayuwa suka yi ta tafiya ma Miqdadu har aka zo lokacin yaƙin Badar, kamar yadda malam ya ce, haythu kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salawatullahi wa salamuhu alaihi bi 300 wa bid'ata ashara rajulan min ashabi. A wannan Badar ita ce ma'aiki alaihi salam ya fita tare da shi akwai mutum 310 na daga sahabbai waɗanda su ne sojojin yaƙinsa a wannan karan batta. Wahum la yanuna ay yakhudu harban shamila. A zuciyarsu ba su fita da shirin yin yaƙi ba, kamar yadda kowa ya sani Allah ya ambata a farkon Suratul Anfali, wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum. Allah dai ya alƙawarta masahabbai ɗayan rundunoni biyu za su faɗa a hannunsu, saboda haka su tunaninsu ba yaƙi ba ne. Wa tawadduna anna ghaira dhati shauka takunu lakum. Falamma wajada ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam nafsahu mutarran li khawdiha, yayin da ma'aiki ya samu kansa a babu makawa fa sai ya sanar da sahabbai cewa al'amarin tarba ayarin Abu Sufyan ya canza, yanzu yaƙi ne Allah ya ƙaddara za mu gamu da shi. Shine ittiraran, ba dan muna so ba, ya zama dole, babu ja da baya, yaƙi zami. To da ma'aiki ya gano haka, kana labudda lahu min ayyana la mawafaqati rijali. Anan baya da damar zartar da abu sai ya nemi shawarar manyan baradansa. Wannan yana daga cikin tsari na shugabanci, neman shawara abokan tafiya. Kada ka rinka zartarwa kana ba da command ba tare da neman shawara abokan tafiya ba, kamar siyasar Fir'auna, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Fir'auna na cewa babu mai ra'ayi sai nau, kuma duk abin da nai shine daidai. Wannan siyasar ba ta yi daidai ba. Shi yasa ma'aiki ya ga nan babu makawa ya nemi muwafaka, ya nemi ra'ayi, ya nemi shawara da gamsar da waɗanda ke tare da shi, ya ji sun yadda sun gamsu. Ba arda alaihim al'amr, wannan yasa a lokacin nan ya bijiran masu da shawara cewa ga fa abin da ake ciki. Faƙala Abubakar wa ahsana, Abubakar ya tashi ya magana ya kyautata irin abin nan cewa kamar mu mun yi imani da kai, ba za ka samu wani abu ba sai da alkhairi a cikinsa, saboda haka ba mu da wani ta cewa sai goyon baya. Waƙala Umar wa ahsan, shi ma Umar ya tashi ya nuna mun ba da kawunan mu domin kyautatawa, don haka ba mu da matsala.
Lakin al-mawqif dhalla yahtaju ila kalimatin hasima hazima tunhi at-taraddud. Sai dai duk wannan zantuka kamar cikinsu akwai irin ɗan abin da zaka ce ma mujamala, irin wane yana ɗan jin kunyata da nauyina. Saboda haka waɗanda duk suka tashi suka yi magana, dama ba a sa ran a ji wani abu daga bakinsu sai abin da suka faɗa. Don haka ana son wani wanda ba a tsammani ya tashi ya magana da za ta gamsar da kowa, kuma magana wacce za ta tafi direct, babu diban huskata da jin nauyina, kawai ka faɗa abin da shi ya dace. Don haka babu makawa a samu wacce za ta kaudar da taraddudi wata shuddul azaim, magana kalimomi wanda za su sanya himma, azima ta sama ta ɗan adam. Fakana sharafu hadhihi kalima li Miqdad bin Amr, wanda yayi irin wannan kalami da yafi kwarjartarwa, da yafi harzukarwa, da yafi nishaɗantarwa, da yafi sanya sahabbai su yi himma, shine Miqdad bin Amr bin Tha'laba. Wannan dai sahabi da muke bayani a rayuwarsa. حيث توجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم بقامته الفارعة وصوته الجهوري. Ya tashi ya fuskanci ma'aiki alaihi salam tsaye kyam da murya maɗaukakiya, wadda take dama mutum ne mai murya, in yi magana na nesa na ji kamar yadda na kusa ke ji. Da muryan nan tasa ya fuskanci ma'aiki ya ce, ya Rasulallah, imdi lima araka Allahu fa nahnu ma'ak. Ka tunkari abin da Allah ya ƙaddara ka tunkara, ya sanar da kai, ya gaya maka, ya sa ka, mu muna tare da kai, duk inda kake muna nan. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila li Musa. Ba za mu taɓa gaya maka ba kwatankwacin abin da banu Isra'ila suka gaya ma Musa. Me suka gaya ma Annabi Musa alaihi salam a suratul Ma'ida? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Tafi kai da ubangijin naka ku yi yaƙin, mu kan ba za mu ba. A haka bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa yayin da ya nemi su zama sojoji su je su yaƙi inda Allah ya ce su yaƙa. To shi Miƙdadu ya ce, mu ba za mu faɗi haka ba a gare ka, walakin na ƙulu laka idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilu. Bayaninmu shine ka tai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu ma muna rufa maku baya a mayaƙa. Don haka tare da mu za a yi abin, ba za mu zamanto matsorata ba ko masu kware maka baya da kunyatar da kai a irin wannan mawƙifi. Kalamin Miqdadu ya fi ban sha'awa da fitowa da abin da ake nema ƙarara a fili. Wallazi ba'athaka bil haqqi law sirta bina ila barkil ghamami lajaladna ma'aka min dunahu hatta tablughahu. Yace muna rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, da zai zamanto ka ja mu zuwa Barakil Gamami. Shi Barakil Gamami sunan wani guri ne a can tsororuwar ƙololuwar ƙarshen Yaman, garin da shi Miƙdadu ya baro. Kamar ne ka ce da za ka ce mu tafi birnin Lantsandan da Hausa, shirye muke mu tafi. Don haka ya ce ko da za ka ce mu tafi da kai mu rufa maka baya sai ka ga bangon Birakil Gamami, to da tare da kai ba za mu ji kasala ba, za mu tafi. Wannan nuna kamar gaya tsananin nisa da wahala shine a ce wannan gurin, amma suka nuna cewa shirye muke in kana buƙata mu yi maka biyayya. Wannan kalami na Miqdad, fa ashraqa wajhun nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam bil faraha, sai huskan ma'aiki ta yi haske cike da farin ciki. Wa qala lahu khaira, ya faɗa masa alkhairi, wa da'alahu bi khairin, kuma ya yi masa addu'a ta alkhairi. Saboda haka Miqdadu shine gwarzon wannan mawqifin. Wa kana al-Miqdad bin Amru yawma idhin al-mujahid al-wahid alladhi khada Badaran. A wannan lokaci sai ya zama Miqdadu shine kadai gwarzo kuma sadauki wanda ya je yaƙin Badar ala faras, Shi akan doki ya tafi, dan dukkan saura ba a doki suka tafi ba, tunaninsu ba yaƙi za a yi ba. Idh kana al-baquna imma mashatan wa imma alal jimal, wanda suke masu dama dama su ne wanda suka hau raƙuma, amma saura da a ƙasa suka tafi. Saboda haka shi shine wanda ya je da doki. Duk wannan yana daga ababen da ya kamata ku riƙe game da Miqdad. Waye Allah ya ce yana so kuma ya ce ma'aiki ya so shi? Miqdad bin al-Aswad. Waye ya zama sirikin ma'aiki alaihi salamu? Miqdad bin al-Aswad. Waye ya faɗa ma ma'aiki abin da ya faranta masa rai yayin da ya nemi shawara a yaƙin Badar? Shine Miqdad bin al-Aswad. Waye sahabi guda ɗaya kacal da ya je filin Badar da doki? Shine Miqdad bin al-Aswad. Saboda haka duk wannan sun shafe shi radiyallahu ta'ala an. Fasajjala lahu tarihul jihad fil islam annahu awwal man ada ala farasin fi sabilillah. Saboda haka tarihin musulunci ya sajjala cewa Miqdadu shine farkon wanda ya fara yaƙi akan doki don ɗaukaka kalmar Allah. Tazawwaqa al-Miqdad bin Amr ladhat al-jihad fi sabilillah yawm Badr. Miqdadu yayi gwarjanta da bajinta, saboda haka ya zamanto ya ɗanɗani garɗin jihadi fi sabilillahi da abin da ya gani a Badar. Fa'ala ala nafsihi ay yadhalla mujahidan li'ila'i kalimatillahi ma baqiya sayfuhu mustamsikan biyadihi wa qad barra bi qasamihi. Saboda haka yayi rantsuwa akan kansa cewa duk inda za a fita domin jihadi to ba za a bar shi a baya ba. Matukar zai iya riƙe takobi to ba za a fita ba ba tare da ya shiga ba. Faqad ru'iya fi khilafati Uthman bin Affan radiyallahu anhuma yajlisu ala sunduqin min sanadiq sayarifa fi ahdi aswaq Hims wa qad kabura sinnuhu hatta qarabat ala 70. Yace wannan rantsuwa da Miqdadu yayi gaba da zamantowa ana fafatawa da shi har ma'aiki ya koma ga Allah. Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, bai gushe ba a sojojin musulunci har khalifa ya koma ga Allah. Umar ya hau har ya koma ga Allah. Uthman ya hau, a lokacin tsufa ya zo masa. Wata rana an gan shi a cikin kasuwar Hims yana zamna a kujeran masu canji, shine sayarifa, wanda za ka kawo ma dirhami su baka dinari. A wannan lokaci ya tsufa ya kai shekara kamar 70 a duniya. Wata rahala jasaduhu hatta fada anin sunduki, jikinsa ya zamanto ya yi matuƙar rauni. Wa kana saifuhu fi hijrihi, amma duk da haka ya ɗora takobinsa a kan cinyarsa, yana sana'an amma ga makami a hannu, jira yake ya ji hayya alal jihad, ya aje komai ya yi bankwana ya tafi zuwa aikin Allah. Faƙala lahu rajulun min alqawm, a wannan lokacin ne wani daga cikin mutane yake ce masa, ma taf'alu huna ya sahiba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo ka nan, me kake aikata nan ya kai sahabin ma'aiki? Faƙala antadhiru khuruj al-ghuzati ila thuguri li akuna ma'ahu, ina fatan na hito ne hayya alal jihad domin in ji labarin wanda za su fita don in kasance tare da su. Faƙala lahu halla utta ila baitika fa inna Allaha qad a'dharaka ilaik. Yace ba zai yiwu ba ka koma gida, ai kayi dattijantakar da yanzu Allah ya baka uzuri in ma baka fita ba. Ba'da an balagta min sinni ma balagta, kai fa ka tsufa ƙwarai, shekarunka sun tura. Faƙala haihata ya bunai, nan take ce ina ya ɗana. Mu kiyaye, akwai dattijo da zuciyar yara, akwai matashi da zuciyar dattijo, komi ya lankwashe, komi baya iyawa, da ya motsa ya kwanta, in ya tashi ya kwanta, in kaga ya tashi bayi zaya, in ya dawo kwanciya zai koma, in kaga ya tashi yin wace, in ya dawo kwanciya zai sake. So saboda haka idan mutum ya zamanto yana da zuciya mai rauni, to sai ya dinga ganin abin da zai yiwu kamar ba zai yiwu ba.
Shi yasa ake nuna mu zamanto masu zuciya mai kazar-kazar wajen aikin Allah, to shine za mu zan mun ribauta da lokutanmu da muke a rayuwa ta duniya. Amma middin kana da zuciya kasalalla, ka kaddara kamar mutum biyu ne, ɗaya ya sajjala kansa, ya yi rijista a kan zai yi gudu na 400 mita, wannan kuwa ya sa kawai 100 mita zai yi. Dukkansu da suka falla a guje sai suka kwashe mita 5 take. Wanda zai 100 mita zai je ya ɗan fara wani abu, amma ka kaddara mai 400 mita yana jin ya fara wani abu don ya yi 5, ya yi 10, ya yi 50. Wanda ya yi 50 zai yi 100, yaya zai ji? Ya ci rabi ko? Wanda zai 400 fa? Idza kanat an-nufusu kibaru ta'ibat min husuli amradu hal ajsamu. Cewa idan zuciya tana da ƙarfi, to sai jikin ya ji ya girgiza wajen ƙoƙarin cimma burin ita zuciya. Amma idan ya zamanto zuciya na da rauni, sai ka ga ko me jikin ma bai kai ga ya gaza ba, amma gazawar tana nan. Don haka aka ce dattijo ka tsufa, Allah ya ma uzuri yanzu ko baka hita ba, me naka ka damu kanka? Ku saurari me ya ce. Kala haihata ya bunayya, ya ce bari wannan batu yaro. Laqad abat alaina suratul bu'uth. Ya ce ai suratul bu'uth bata ba mu uzuri ba. Yuridu suratul Anfal, yana nufin suratul Anfal, domin ya ce alam tasma qaulahu ta'ala infiru khifafan wa thiqalan. Baka ji ba Allah na cewa ku fita khifafan sadda kuke shafal ba nauyi, dan me? Dan ƙuruciya, ko kuma dan me? Domin babu hidindimu. Wa thiqalan, da kuma sadda kuka yi nauyi, dan me? Dan tsufa, girma, ko kuma dan yawan iyali. Dan haka infiru khifafan wa thiqalan. Yace atajidu fihi anna Allah istathnani, a cikin wannan aya kana jin Allah ya ware ni? Ba ya ce khifafan wa thiqalan ba, dattijai da kuma matasa. Saboda haka Miqdadu yake ganin shi bai da uzuri domin wannan abin ya zamanto bai fada ba. Ashal Miqdadu bin Amru hatta balaga thalithata was sab'ina min umri. Ya rayu wannan sahabi na mu har shekara 73 a duniya. Mujahidan fi sabilillahi azifan anil imara. Ya rinka ƙoƙarin zama sojan Allah nesa daga ya amshi jagoranci, ma'ana shugabanci irin na a shiga ofis. Walamma atahu al-yaqin, yayin da Allah ya kaddara wafatin sa ya zo, a waratul baqiyatul baqiya min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi lahdihi wa hum yaquluna sayfun min suyufillahi ada ila ghimdihi. Yace sahabbai ne suka masa sutura, suka masa jana'iza. A lokacin sauran sahabbai da suka rage su kaɗan ne ko kuma daidai adadin da ke tare da shi a wannan lokaci, sun rufe shi suna cewa takobin Allah ya koma zuwa kubinsa. Ba da tsuli ana'in, bayan dogon lokaci da ya yi na gwagwarmaya, wa husni bala'in, da kyakkyawan tsayawa tsayin daka da gwagwarmaya gwargwadon hali iya damar da Allah ya basa, bai yi sakaci ba bisa abin da ya shafi numfashin da Allah ya yi masa. Ya kalli rayuwa a matsayin one chance, in ba kai ba ba za ka yi ba. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya mu kamanta a mu dai da ya rage a cikin wannan rayuwa, ya kyautata al'amuranmu gaba ɗaya, ya fi mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho, ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi, matsalar da ke damun kowa Allah ya fi mu sanin ta ya yayi mana. Allah ya albarkaci rayuwarmu da rayuwar zurriyarmu gaba ɗaya. Allah ya kyautata rayuwarmu gaba ɗaya, ya kyautata ƙarshenmu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.